Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Laila ta riƙe hannun Aliya tare da kallonta da idanuwanta da suka ciko saboda ta san maganar Dawud za ta yi. Kallon Jas ɗin ta yi tare da sakar masa murmushi a karo na farko ta ce, "Mu je ko?" Shiko sauke ajiyar zuciya ya yi tare da lumshe ido, sannan ya bi bayan ta riƙe da hannun Little. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Shopping sosai suka yi har sai da ta dakatar da shi, ganin yadda yake siyayya har ta rashin kan gado, don har ita bata san iya adadin abin da ya ɗaukar mata ba. Kafin su dawo gida sai da suka yi yawo, ya kai ta har kamfaninsu da suke da shi a garin bayan asibiti. Daga nan suka je har asibiti ya ɗauko wani abu. Ba su suka dawo gida ba sai dare. Lokacin tuni Little ta yi bacci. Suna dawowa da ƙyar ya iya rabuwa da ita. Ita ma haka nan yau take jin sa saboda ta ji daɗin fita da shi sosai. Washe gari da kanta ta haɗa breakfast ta shirya ta kai masa. Saboda tun jiya ya ce sammakon fita zai yi ya je asibiti, yana da emergency theater. Yana shigowa falon su tana fitowa daga kicin ɗauke da tire. Ta ji a dining tana kallon sa. Ganin yadda yake kallon ta ƙasa ƙasa duk sai ya kashe mata jiki, ya matso murya a shaƙe ya ce, "Good morning, love." Lumshe idanu ta yi ba tare da ta sani ba. Hakika maganar tasa ta shige ta sosai kuma tana iya jiyo kulawa a tattare da gaisuwar tasa. Da ƙyar ita ma ta iya buɗe baki, jikinta a mace ta ce masa, "Good morning." Juyawa yake ƙoƙarin yi sanin ta ce, "Breakfast." Ya juyo ya kalle ta tare da sakin murmushi ya ce, "Only tea." Ta ce masa "Okay" tare da fara haɗa masa. Cikin hanzari ya sha tea ɗin ya fice, ta bi bayansa da kallo tare da sakin ajiyar zuciya, a hankali ta furta, "Me ke faruwa ne, Aliya?" Juyawa ta yi ta koma ɗaki ta kwanta tare da rufe ido, tana tunano saukar muryarsa da numfashinsa a kunnenta. A hankali cikin kwana 2 Aliya ta rasa gane kanta, ta yi yayinta ta ringa yakice tunaninsa amma ta kasa. Musamman yanzu da ya fito sosai baya kunyar kowa, a gaban kowa zancen soyayya yake mata. Gashi mom ɗinsa kusan kullum sai ta kira ta. Sosai take ƙaunar Aliya da Little, don har ta fara yi masa magana akan yayi aure yanzu. Nur kuwa abu ya ki sauƙi. Duk yadda ta yi don ya haƙura ko kallonta baya sanyi. Gashi yanzu ya samu sauƙi sosai, tuni ya koma Dr. Dawud ɗinsa. Idan ta ga murmushinsa ko sakewar fuskarsa to da wani ne, ko dai mom ko kuma Little ko kuma su Jazz. Amma ita sam ko annurin fuskarsa ba ta gani. Little kuwa tuni ya ce ya bar wa Jazz da Aliya halak malak, shi yasa sosai yanzu suka zama uwayen gaske, babu faɗa yanzu, saboda yanzu Little za ta fara tambayar me ya faru, shi yasa yanzu ba sa faɗa, sai ma wani irin shakuwa da suke ƙara yi. Yau ce ranar da suka shirya wucewa Lagos. Jazz ne da Sufyan kawai suka kawo su airport. Da ƙyar Jazz ya iya rabuwa da su. Bayan ya gama karkashe ta da idanuwansa da zafafan zantukansa da suka hargitsa ta, har suka isa gida a jikinta a mace yake da kewarsa. Ammi murna kamar me, ‘ya'yanta sun dawo gida. Ranar gabaki ɗayansu suka yi dinner har Abba da yake yana gari. Da daddare ma sun jima a falo suna hira, sannan suka kwanta. Saboda Jazz da ya hana Aliya sukuni da kiransa. Ƙarshe ɗaki ta koma don amsa wayar. Nan Nur ta faɗa wa Ammi abin da ke faruwa. Zuwansu da kwana 2 suna cikin gari gurin salon da gyaran ƙafa. Ba su dawo ba sai yamma. Suna shigowa harabar gidan da Sufyan suka fara cin karo yana waya cikin shigar manyan kaya. Mamaki ne ya kama dukkaninsu. Suna fitowa suka gaisa cike da mamaki, suna tsokanarsa ko dai ya kasa haƙuri ne ya biyo Nana. Suna shiga falon farko da Jazz suka fara cin karo, yana zaune yana sake danna kiran Aliya, amma ba ta shiga. Yana ganin su ya saki ajiyar zuciya tare da tasowa ya riƙo hannunta ya ja ta zuwa waje yana cewa, "Kina son ki kashe ni ne?" Laila kuwa idanuwanta cikin na Dawud suka sauka lokacin da ta juyo, kwata-kwata bata san shi ma yana falon ba. Ta gura masa ido ganin yadda ya yi wani irin fresh, ya yi haske sosai, fatar nan tasa ta ƙara gogewa. Kyawunsa ya ƙara fitowa sosai, nan take hawaye suka ɓalle mata na tausayin kanta.
Yana jin sautin kukanta na fita, a hankali ya miƙe ya fice daga falon saboda raɗaɗin kukanta da yake ji har cikin zuciyarsa. Da gudu ta ƙarasa ɗaki, ko mom da dad da ke falon gaba tare da su Abba bata lura da su ba. Ta zube a kan gado tare da sakin wani sabon kukan. Ko da Aliya ta shigo ta tarar da ita tana kuka, rarrashinta ta yi tare da raɗa mata wata magana a kunne. Da sauri Nur ɗin ta kalli Aliyar da idanuwa cike tab da hawaye. Share hawayenta ta yi, ta shiga toilet ta wanke fuska, suka fito tare, suka je suka gaida su mom da dad, Little na jikin dad duk ta kankame shi. Washe gari da sauri suka yi aikin abinci, sai gashi Jazz ne kawai ya zo suka fita da Aliya da kuma Little. Sai daga baya Sufyan ya zo gurin Nana. Ita kam Laila jiki a mace ta zauna tare da Ammi da Bilal suna hira, duk da hankalinta baya kan hirar sosai. Washe gari Sabba da Dad suka je har Adamawa gurin iyayen Nana aka yi tambayar aure. Cikin yardar Allah aka basu, nan suka bayar da kuɗin gaisuwa, aka tsayar da bikin wata 3 masu zuwa, kuma aka ce kar su yi wahalar komai. Abba da Ammi su ne za su yi mata. Suna dawowa daga Adamawa da kwana ɗaya su Dad suka wuce. Dawud ma ba tare da ta sani ba, tana nan tana shiri ta ji ya Dad da Mom tare da Tahir sun wuce Miami. Ta yi kuka sosai a ranta, saboda ta riga ta sa wa ranta shikenan baya buƙatar ta a yanzu, ya gama da ita. Da kira Aliya ta yi rarrashinta. Kwana 2 ta ɗan sake, amma sosai ta saka damuwa cikin ranta. Ita dai Ammi ko ta kan wannan ba ta bi. Shirya 'ya'yan nata kawai take yi sosai har da Nana. Nan take suka fara cikowa suna ƙara haske. Sufyan ne ya san kan komai, shi ne yake kiran Laila ya ji ya za a yi. Duk da dai walima kawai suka shirya a kan bikin. Da ƙyar Jazz ya koma Port Harcourt bayan Sufyan ma ya riga shi komawa saboda suna ta fama da meeting na waɗanda za su bar wa kula da asibitinsu da kamfani. Asibitin dai a hannun Dr. Akil za su bar shi, kamfanin kuwa sun bar wa Tahir saboda shi a nan Port Harcourt ɗin zai zauna kafin ya yi aure saboda a nan ya samu mata. Dawud kuwa tunda ya koma ya mayar da hankalinsa guri ɗaya. Bayan hutu babu abin da yake yi, duk da cikin zuciyarsa sosai yake cikin rashin sukuni da tsananin kewarta. Shi kaɗai ya san yadda yake fama da zuciyarsa gurin ganin ya yi mata wannan hukuncin. Sai dai ita ɗin ce ta riga da ta gano santa shine weakness ɗinsa. Gwara ya hora ta don kar ta sake. Kullum yana kiran Aliya su gaisa da Little ɗinsa. Sai dai da ta fara maganar Nur zai ajiye wayarsa. Gashi ta Nur ɗin da ta ji shine ya kira Aliya za ta kashe kunne ta ji ko zai ce a bata. Amma ko maganar ta baya son ana masa. Daga baya su Jazz suka taho Miami ɗin suka fara hutawa a tare. Ba su dawo ba sai da bikin ya rage saura sati ɗaya cif. Suka diro Adamawa saboda tuni Samu da amaran suka isa Adamawa. Ranar da suka sauka ba su je gidan Samun ba sai washe gari, inda suka tarar da tashin hankali da rigima a gidan sosai. Umman Siyama banda kuka da zagin Ammi babu abin da take yi. Ammi ta sunkuyar da kai cikin tsananin ɗacin zuciya da takaicin rashin arzikin da 'yar uwarta ke mata akan 'yarta Siyama. Share hawaye Umma ta yi cikin ɗaga murya ta ce, Saratu, na sani da ‘yarki ce ta ɓata ba labari tsawon lokaci, da ba za ki kwantar da hankalinki ba kina shagalin biki har da su ‘yar aiki. Amma saboda tsananin mugun son kai ko maganar ta ba a yi, an siyar min da ‘ya. Ni kam ban san wane shege ne ya kawo tsinanniyar Sara a rayuwarmu ba, har ta haɗu da ‘yata ta kai ni ta baro. Gashi yanzu babu labarinta. Na shiga uku na ni na Asma'u. Shigowar motar Abba harabar gidan da ta polis a bayansa ya sa dukkaninsu juyawa, musamman su Dawud da dama sun fara ƙoƙarin kiran polis a fitar da umman ta je can ta nemi ‘yarta a wani gurin. Don su kam ko gawarta ba sa buƙatar sake gani idan mata mutu ne a can inda take. Abba na zuwa kallon officers ɗin yayi, sannan ya kalli Umma da ke ta cika tana batsewa cike da masifa ya ce, "Anti, duk iya binciken da na saka su su yi sun yi, yanzu ma abin da ya sa na zo da su don ki ji da kunnenki halin da ake ciki." Bude motar baya aka yi aka fito da Sara da ɗaure cikin ankwa, hannu da ƙafafu cikin wata muguwar kama da rashin kyan gani, wani mugun duhu da wata mummunar rama. Da ƙyar suka gane ta, Dawud kallo ɗaya ya yi mata ya ji zuciyarsa na soya. Nur kuwa ƙura masa ido ta yi don son ganin reaction ɗin nasa, kamar ya sani shi ma ita yake kallo, ya ga yadda ta kafe shi da idanuwanta da ke neman cikowa da ƙwalla. Ya ɗauke kai ya kalli officers ɗin cikin wata irin murya ya ce, "Ku bar nan da wannan, don zan iya ƙarasa kashe ta da hannuna akan mugun kisan da suka yi wa ɗan uwana, don bana son kashe ta, Ina son ta je ta girba abin da ta ya gaba. Ita kuma ɗaya yarinyar ina fatan duk inda take Allah ya sa kara ganta. Barin wajen yayi saboda tuni ransa ya fara ɓaci. Gyara tsayuwa Sufyan yayi shi ma fuska babu annuri ko kaɗan, ya kalli Abba ya ce, "Abba, bana jin kawo ta gidan nan is a good idea. Tunda daman tuni tana wurin su. A barta a hannun nasu kawai su yanke mata hukunci daidai da abin da ta yi kafin a gano inda abokiyar yin barnar tata take." Fusgota wani ofisa ya yi da ƙarfi ta zube a ƙasa. Ya sa ƙafa ya buge bakinta da ya kumbura saboda duka ya ce, "Za ki faɗa musu abin da ya faru da bakinki ko kuwa sai na saka an sake haɗa miki jini da majina?" Ɗaure fuska Jazz ya yi sosai tare da kallon babban ofisa ya ce, "Ofisa, please, dan Allah ka ɗauke ta daga gurin nan. Wannan yarinyar da kake gani ko mutuwa za ta yi ba za ta faɗa ba, saboda shegen taurin zuciya ne da ita." Gyara tsayuwa ofisa ya yi ya kalli kowa ɗaya bayan ɗaya, sannan ya tsaye da kallonsa kan Umma ya ce, "Siyama ce ta biya kuɗi a ɗaure mata Sara, kuma 'yan ta'addar da ta sa ɓoyon Sara ta ba su dama su ringa kwana da Sara har ta kai sun raunata ta sosai. Daga baya Sara ta yi musu alkawarin kuɗaɗe masu yawa akan idan Siyama ta zo su kama ta, ita kuma su sake ta. Ranar da suka kama Siyama, a ranar suka taru su kusan takwas suka yi mata fyaɗe mai muni wanda ya yi sanadiyar rayuwarta. Daga nan kowannensu ya gudu. Bayan sun je banki Sara ta ciro kuɗinsu ta basu. Ita ma duk yadda ta so barin ƙasar kasawa ta yi saboda sun raunata ta sosai, ko tsayuwa sosai ba ta iya yi. Da haka muka samu damar kama ta, don dama akwai kes ɗin neman ta a hannunmu daga Barista Tahir. Mun je gurin da suka yarda gawar Siyama mun ɗauko ta ɗazu. Sai dai gaskiya gawar ba ta da kyawun gani saboda ta fara lalacewa. Don haka Allah ya ji kanta ya yafe mata. Su ma gayin nan insha Allah sun kusa shigowa hannu don mun gano inda suke." Hannun ta ɗora a ƙirji tare da sakin wani irin mahaukacin kuka ta yo kan Sara da ke durƙushe, ko hannunta ba ta iya ɗagawa saboda azaba da ciwo, saboda gangancin fyaɗen da gayin nan suke mata kullum. Rike Umma Ammi ta yi tana kuka saboda tashin hankalin jin abin da aka faɗa kan gawar Siyama. Aliya da Nur ma kuka suke yi sosai, musamman idan suka tuno da abubuwan da suka faru. Tabbas sun yafe wa Siyama, Allah ya sada ta da rahamarsa. Jazz da Sufyan kuwa ko a jikinsu, sai ma juyawa da suka yi suka bar gurin cikin tsananin azaba. Sara ta yi sauran riko kafar Jazz, a zuciye ya yi wani mugun bal da ita, sai da ta saki karar wahala. Haka aka ja ta cikin ankwa da ta farfasa mata hannu da ƙafa, aka jefa a mota a cikin rashin tausayi har da hambararta da ƙafa. Suka ja motocinsu suka wucewarsu, don su gayin kawai ake jira su shigo hannu a haɗa su gaba ɗaya a miƙa su kotu, a yanke musu hukunci. A ranar da aka karɓo gawar Siyama sai lokacin suka yi kukan gaske da suka ga yadda ta koma. Tabbas a rayuwa ka shuka alkhairi, ko don ranar da za ka shiga kabarinka ka tarar da alkhairi. Ita ce ta rasu, amma su ne cikin tsananin tsoron rayuwar kabarin da za ta shiga da abin da ta shuka. Allah dai ya sada ta da rahamarsa a cikin rayuwar kabarin nata. Har aka yi jana'izar ta aka kai ta aka dawo, babu wasu mutane daga Abba sai masu gadi da makwabtan kusa, sai wasu daga cikin dangin mahaifinta. Umma kuwa tuni ta fice daga hayyacinta, ta yi kuka sosai har ya daina fitowa, sai sumbatu kawai take yi. Da haka aka yi kwana 3 aka watse. Nan masu gyaran amare suka iso, dama an riga an yi musu magana. Kuma su ba su san da rasuwar ba, shi yasa ko da suka zo an watse an gama zama, sai kawai suka hau sha'aninsu na gyaran amare. Ana saura kwana 2 Nana ta koma gida saboda bayan ɗaurin aure za a kawo ta. Jazz babu kunya haka yake buɗe baki yayi ta santin kyawun da Aliya ta yi a gaban Ammi. Tun tana jin nauyinsa har ta gaji ta rage, saboda samshi bai ma san wannan ba. Su mamma kam duk sun ƙaraso suna gari, na aka fara biki gadan-gadan cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ranar Asabar aka ɗaura auren Aliya da Mahmud Jazz, sai na Sufyan da kuma Nana Hafsat. A ranar Jazz ji yake kamar ya taka kan jariri, sai washe baki yake yi musamman idan ya tuno face ɗinta, sai ya kasa haƙuri ya kira ta ya ji muryarta dole. Dr. Dawud an sha kyau da gayo kamar shi ma ranar ake ɗaura masa aure. Sosai yake cikin farin cikin wannan rana ga abokansa ko kuma ya ce ‘yan uwansa. A ranar duk rawan jikin Jazz bai ga aliyarsa ba, saboda ba a tashi walima ba sai Magrib, kuma gidan a cike yake, sannan wayar ta ma tuni ta mutu babu caji. Ana haka ‘yan kawo amarya Nana suka iso, nan gida ya ƙara kaurewa.
Nur kuwa duk daɗin duniya ya ishe ta, yau ta ga auren Aliyanta da wanda ta san har abada ba zai so ya ganta cikin kunci ba. Washe gari jirgin ƙarfe 10 za su bi kai amare Port Harcourt, inda a can aka yi wa kowacensu jere a flat ɗin mijinta. Ko Nur ma sai da aka canza musu komai, dukkaninsu sokon komai iri ɗaya aka yi musu. Nasiha Abba da Ammi tare da Dad da Mom da Mamun Maska haka suka yi ta yi musu sosai mai ratsa jiki. Sannan aka fito da su, kowace tana kukan rabuwa da gida, aka nufi airport da su. Don su angwayen jirgin asuba suka bi tuntuni. Jirgin su na sauka, Tahir ya sa aka zo da motoci aka ɗauke su. A ranar ba su bari 'yan kai amarya sun kwana ba. Suka sako su a jirgin yamma suka dawo gida, saboda dukkaninsu babu mai son hayaniya, musamman Dawud. Ko da Isha ta yi, harabar gidan tsit, babu kowa, ba su shigo gidan ba sai ƙarfe 9. Kowannensu cikin shigar da kakken shadda mai shagen laushi da tsada. Dinner suka yi oda, kowanne ya ɗauki nasa ya nufi hanyar flat ɗinsa. Suna wa juna sai da safe, saboda dukkaninsu a gajiye suke sosai tun safe rabansu da gida. Sai da Tahir ya kira su ya sanar da su kowa ya wuce. Sufyan na shiga falon ya rufe ƙofarsu da key tare da sakin ajiyar zuciya. Ya nufi dining ya ajiye ledodin hannunsa, ya nufi bedroom ɗinsa ya yi wanka, ya rage wa kansa gajiya sosai. Sannan ya fito yana goge jikinsa da farin towel. Ya shafa mai tare da turarurrukansa masu ƙamshi, sai murmushi yake zubawa shi shi kadai. Jallabiya ya saka ya nufi ɗakinta, ya tarar da ita a kwance a ƙasa akan dardumar da ta yi sallar isha, bacci ya yi awon gaba da ita. Lumshe ido ya yi tare da zare mata hijabinta a hankali, ya ɗauke ta ya yi falo da ita. Yana shiga falo tana tashi, ta yi saurin saukowa tare da gyara rigarta. Ta dan sunkuyar da kai, shi ko ya jawo ta jikinsa ya shigar da ita sosai tare da tallafo fuskarta a hankali ya ce, "Baby, ki ajiye kunyar nan gaba ɗaya, saboda ina son me rayuwar jin daɗi babu takura. Saboda haka ki daina jin kunyata, ina son ki riƙa nuna min kulawa da kuma soyayya, kin ji?" Ɗagowa ta yi sai kawai suka haɗa ido, ta juya da hanzari za ta gudu, ya riƙo ta tare da juyo ta. Ya cilla ta sama yana cewa, "Mu je mu ci abinci kin ji, zan taya ki cire kunyar nan a yau insha Allah." A ɓangaren Jazz ma yana shiga shi ma key ya saka wa ƙofar falon nasu. A dining ya je ledar ya nufi bedroom ɗinsa, shi ma ya yi wanka, yana fitowa ya shirya cikin kayan bacci farare masu santsi, ya fesa wani irin turarensa mai tsananin sanyi da tsada, ƙamshinsa a hankali yake kashe jiki. Wayarsa ya ɗauka da ke ringing, ya ga mom ɗinsa ce tana jiran isowarsu gobe don akwai wedding dinner party da ta shirya na musamman saboda su ɗin. Tura ƙofar ɗakin ya yi daidai fitowarta daga wanka da ƙaramin towel fari ƙal wanda bai rufe ta dukkaninta ba. Tsayawa ta yi cak cikin wata irin faɗuwar gaba saboda sam bata ji motsinsa ba, bata ma san ya dawo ba. Wani irin kallo ya bi ta da shi tun daga sama har ƙasa. Da ƙyar ya iya controlling kansa, murya da ƙyar ya ce, "Bari na kawo miki dinner ɗinki." Juyawa ya ya ɗauko abincin cikin ƙaramin tire. Fresh fruits kawai ya ɗauko saboda ya san ba za ta ci wani abinci ba. Kuma dama cin abinci mai nauyi kafin a kwanta ba shi da kyau. Yana sake shigowa tana gama saka rigar baccinta mai tsawo, sai dai mara nauyi ce. Hijab ta jawo za ta saka, ya riƙe mata hannu yana kallon cikin tsakiyar idanuwanta. Jikinsu kusan a tare ya mutu saboda yadda ya matso jikinta sosai. A hankali ya ja ta bakin gado ya zaunar da ita. Tare da jawo tire ɗin ya fara bata a baki a hankali yana kallon tsakiyar idanuwanta. Wata ƙaunarta yake ji a cikin jinin jikinsa kamar za ta tsaga shi. Ganin kallon da yake binta da shi ya sa ta ɗauke kanta tare da sunkuyawa, gabanta na tsananta faɗuwa. Ciyar da ita yayi sosai cikin kulawa, bata ci sosai ba saboda bata jin yunwa. Sun ci lunch tare da 'yan kawo amarya ɗazu. Ajiye tire ɗin yayi ya miƙe tare da riƙe hannunta, ya ja ta a hankali yana kallon face ɗinta. Har cikin tsakiyar bedroom ɗinsa yana juyowa, ya ɗaga ta cak ya kwantar da ita a kan gado. Tare da kallon fuskarta ya ga ta rufe idanuwa, sai numfashinta da ke fita da sauri. Sunkuyowa ya yi cikin wani irin shauƙi ya yi kissing ɗinta tare da sakin ajiyar zuciya. Wani irin daɗi da shauƙi yake ji. Da ƙyar ya iya controlling kansa suka yi nafila, sannan ya sake ɗaukar ta ya kwantar da ita. Daga shi har Sufiyan babu wanda ya ɗaga wa amaryarsa ƙafa, musamman ma yadda aka daɗe ba a haɗu ba. Dawud kuwa ko a ranar ma rufe ƙofar bedroom ɗinsa ya yi, ya ƙi ba ta dama. Haka suka kwana kowa a bedroom ɗinsa cike da kewar juna, musamman ma ita da ta kwana tana kuka.
Kafin safiya idanuwanta da fuskarta sun yi jajar kuma duk sun kumbura. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.